Sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dago. Ke ki fice min daga gida, Gwaggo ta faɗa tana kallon Rauda. Rauda kallon Gwaggo ta yi kamar za ta yi magana, sai kawai ta ja akwatin kayanta ta soma tafiya. Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Cikin zafin nama Alhaji Ibrahim ya riƙo hannunta kamar zai ɓalla, ya durƙusa gaban Gwaggo ya ce, a baya kin bani umarni na bi, amma a yanzu ba zan iya jurewa ba. Kin hana ni neman ta, yanzu ta kawo kanta, bai kamata mu kore ta ba. Gwaggo, ko ba auren Hafsa na yi ba, muka samu rabon Rauda, ya kamata ki so ta tunda jinin ki ce. Amma mun haifi Rauda yar mu ta sunna saboda ƙaunar uwa a wajen ɗanta. Na saka mata sunanki, amma duk hakan bai sa kin so ta ba. Shikenan Gwaggo, zan koma da ita wajena. Yana gama faɗin haka ya sa hannunsa aljihu ya ɗauko bandir na 'yan dubu-dubu guda biyu sabbi ya ajiye wa Gwaggo a gabanta. Ya miƙe hannunsa har sannan yana riƙe da na Rauda, ɗayan kuma yana riƙe da akwatin kayan Rauda. Suka fito. Da sauri direbansa da yake zaune a ƙofar gida kan benci ya taso yana faɗin, Alhaji, har ka fito? Akwatin hannun Alhaji ya karɓa suka zagaya baya inda jibgegiyar motar Alhajin ke fake. Direba ya buɗe wa Alhajin murfin motar. Rauda ta fara shiga, kana Alhaji Ibrahim ya shiga. Sai da suka soma tafiya kana Alhaji ya ce, kai mu airport na Kano, na san can ne za mu fi samun jirgin da zai tashi zuwa Lagos. Alhaji, yau za ka koma daga zuwa? Wani uzuri ne ya kawo ni, sai kuma gashi abin ya same ni har gida. Wannan ƴata ce, sunanta Rauda, na san ba ku san da ita ba duk da shekarun da muka shafe tare. Cike da mamaki direban ya juyo yana kallon Rauda wacce ta kwantar da kanta saman kafaɗar Alhaji. Tabbas Alhaji, ga kamanni nan, ashe kana da ƴa, wallahi ban taɓa sani ba. Ni na yi zaton ma baka taɓa haihuwa ba. Ina da ƴa, ga ta yau ka ganta, mun rabu da mamanta tun tana ƴar shekara 3. Ban neme ta ba, ita yau gashi ta neme ni, duk da nema daman wannan zuwan saboda ita na zo, ya faɗa yana kallon fuskar Rauda wacce idanunta ke rufe. Alhaji Ibrahim kansa ya ɗora saman sit ya nuntse idanunsa, a zuciyarsa yake tunanin shin mai yayi wa Gwaggo da zafi haka da har ta tsani 'yarsa. Bayan ya ga yadda take da jikokinta na cikin gidan, hawaye ne suka soma zubowa daga idonsa. Daidai sannan Rauda ta buɗe idonta, hawayen fuskarsa ta soma share masa tana faɗin, ka yi haƙuri abbana, ban san zuwa na zai haddasa muku tashin hankali ba, da ban zo ba. Tunda ne wayo nake wa mama nacin ta kawo ni na ga abbana, tana faɗa min ba yanzu ba. Yau ne karo na farko da na taɓa ganin mahaifina, amma na sa shi cikin tarin damuwa da ɓacin rai. Daman a cikinsa kika tarar da ni mama na, tsawon shekarun nan zuciyata ta rayu da tunaninku. Rauda, ina son mahaifiyarki sanda ban taɓa yi wa wata mace ba. Na so yin rayuwa mai tsayi da ita, amma Allah bai nufa ba. Ƙaddara ta raba mu, ban fidda rai ba a jikina, ina jin nan gaba zan sake rayuwar aure da ita, duk da na san ba lallai ne wani namiji ya yi gangancin sakin auren Hafsa ba, saboda duk inda ake neman mace ta gari mamanki ta kai. Ba ni labarin ki Rauda, wata kalar rayuwa kike? Na san kin samu wariya daga wajen mijin mamanki, yana bambanta ki da 'ya'yansa ko? Yanzu kuwa 'ya'yan Hafsa nawa? Abba, ko kaɗan ban samu matsala da mijin mama ba, ya nuna min gata kamar shi ya haife ni, haka ya ɗauke mu ni da Ammar har zuwa sanda Allah ya masa rasuwa. A ɗan zabure ya kalli Rauda yana faɗin, mai kike son gaya min? Kina nufin yanzu mamanki ba ta da aure? Babanmu ya rasu, ina da ƙanne uku duka maza. Abdullahi muna rayuwar jin daɗi. Yau na kammala sakandare, Junaid da ke bi na yana SS1, sai Junaid da ke SS3. Auta Anwar yana Abuja wajen Anti Munubiya, ita ta ɗauke sa bayan rasuwar babanmu. Da irin wannan hirarrakin har suka ƙarasa airport inda suka yi sa'ar samun jirgin da zai tashi zuwa Lagos. Suna zaune a waiting room, Alhaji yake jin daɗi a zuciyarsa idan ya ga Rauda, yanzu wannan 'yarsa ce, godiya kawai yake wa Allah. Har sanda aka soma shiga jirgi, Rauda ta ƙanƙame jikinta tare da riƙe Alhaji sanda jirgi zai tashi. Dariya Abba ya ce, 'yar ƙauye, da alamu baki taɓa hawa jirgi ba. Bata ce masa komai ba, sai ma sake ƙanƙame abban nata da ta yi har sanda ta ji jirgin ya daidaita a sararin samaniya. Ajiyar zuciya ta sauke tana tuna Hawanta jirgi ita da Anti Munubiya. Dariya kurum tana kallon abbanta, kana ta ce, "Na taɓa hawa jirgi sau ɗaya ni da Anti Munubiya ran da za mu je Abuja." Abba bai ce komai ba sai murmushi da yi kurum. Bayan sallar magariba suka sauka a birnin Lagos. Sosai Rauda ta buɗe idanu tana kallon gari. Sun yi sa'ar samun direba ɗin Alhaji na can wanda ya yi wa waya sanda za su taso daga Kano, ya ce ya jira su a airport. Tafiyar 'yan mintuna ta kawo su unguwar Victoria Island. Gida ne na alfarma. Nan Rauda ta ga sun faka mota, direba ya danna wani abu kamar remote, ta ga gate ɗin ya buɗe, suka shiga cikin gidan da Rauda. Tunda take bata taɓa shiga gida mai girma irin wannan ba. Dab da babbar ƙofar shiga ainihin gidan direban Alhajin ya faka mota. Alhaji Ibrahim ya fito hannunsa riƙe da hannun Rauda. Direba ya fita da jakar kayan Rauda. Alhaji ya karɓa ya buɗe ƙofar suka shiga. Wani ƙamshi ne mai sanyin daɗi ya bugi hancin Rauda wanda ya sa ta rintse idanunta har sanda ta ji ƙafafunta suna taka wani lallausan kafet. Wata ƙofa Alhaji ya sake buɗewa suka bayyana a wani ƙayataccen falo mai masifar kyau. Kujeru ne na alfarma suka yi wa falon ƙawanya. Hajiya Atika da ta hakimce saman doguwar kujera, hannunta riƙe da apple tana gutsira a hankali. Wani kallo ta yi wa Alhaji da ya yi sallama. Tuni suka yi waya da Gwaggo ta sanar mata da zuwan Rauda. Dariya ta yi tana tauna apple ta ce, "Marhabin da zuwan Saudatu. Hafsa ta gaji da riƙon naki kenan ta aiko ki nan. Ha ha ha, ta kyauta, ko ba komai mun samu ƙarin 'yar aiki." Alhaji murmushi kawai yayi, bai ƙara kallon inda Atika ke zaune ba, ya ja hannun Rauda saka wani siririn korido. Sun ɗan yi tafiya mai nisa kaɗan kana suka tare da kafar bene. Benen suka hau har zuwa ƙofar wani ɗaki. Alhaji Ibrahim ya ce, "Mai dota, ki shiga ki wanka da sallah ki huta, ina zuwa." Kai kurum ta ɗaga tana kallon abban nata da ya juya ya shiga wani ɗaki na farko idan kawo sama. Kallon ko ina na ɗakin Rauda ke yi, makeken gado ne wanda ya sha shimfiɗu na alfarma. Ƙofar da ta gani a gefe ita ta shiga, ta koyi sa'a toilet ne. Wanka ta yi sosai da sabulai masu daɗin ƙamshi. Tana fitowa daga wanka ta lura babu jakar kayanta, hakan ya sa ta koma gaban madubi tana shafa kirim. Kwankwaso ƙofar da ta ji an yi ya sa ta yafa mayafinta ta buɗe ƙofar. Wata 'yar dattijuwa ce ta miƙa mata akwatin kayanta, kana ta ce, "Alhaji ya ce idan kin yi sallah to dining room ku ci abinci." Kai kurum Rauda ta gyaɗa mata bayan ta karɓi akwatin ta koma cikin ɗakin. Kaya ta canza, ta sa babban hijab, ta yi sallolin da ake binta. Tana zaune tana azkar. Bayan ta kammala ta ɗora da sallar isha da ta ji ana kira a sannan. Bayan ta idar ta ninke sallaye da babban hijab ɗinta, ta ɗauko ƙaramin hijab ta saka wanda ya shiga da atamfar jikinta. Fitowa ce daga ɗakin, ta ji matsayi jikin ƙarfen bene tana ƙarewa gidan kallo. Gaba ɗaya kewar gida take ji, wani iri take jin kanta. Ta saba zuwa wannan lokacin tana cikin su mama da su yaya Ammar suna hira. Murmushi ta sanda ta suna da masoyinta Aliyu a fili ta ce, "Mai yasa ban aro wayar mama ba? In ya so sai in kira su a ta yaya Ammar." Mama na ta jiyo muryar Abba yana kiranta. Jiyowa ce da sauri, fuskar ta fal murmushi, ta soma gaida sa. "Ina dining room ina ta jiran ki tun ɗazu, ki zo mu ci abinci." "Eh Abba, ina nan a tsaye tun ɗazu, ban san wajen ba ne, ban ga kuma kowa ba bare na tambaya." Gaba ta bi bayansa har zuwa wajen cin abincin. Wajen kansa abin kallo ne, bare kuma kalolin abincin manya-manya na alfarma. Kallon su ma kaɗai ya isa ya shagaltar da kai ka manta abin da ya kawo ka wajen. Abinci ne gashi nan kala-kala, sai wanda ka zaɓa, sama da kala 10. Fankaso da miya Abba ya soma zuba mata yana faɗin, "Na san kina son fankaso tun da kina tare da Hafsa, abincin da ta fi so kenan." Murmushi sosai Rauda ta yi tana jinjina girman soyayyar da Abba yake yi wa mama. "Haka ne Abba, mama na son fankaso. A baya sanda babanmu yana raye kullum Juma'a sai an yi sa, amma bayan rasuwarsa da rayuwar ta canza sai ya zamo ana ɗaukar lokaci kafin a yi sa." Tagumi ya yana kallon Rauda da idanunta suka canza launi daga fari kal zuwa ja. Ta ture plate ɗin fankason gefe, ta janyo wamas na farin shinkafa ta zuba da miya kaɗan ta soma ci a hankali. "Mama na, ba za ki ci fankaso ba?" "I Abba, ba zan ci ba, ba zan iya cin abin da mama ke so ba ba tare da ita ma ta ci ba." Bata wani ci shinkafar da yawa ba. Bayan sun gama cin abinci hira suka yi sosai ta rayuwa. Kowa yana ba kowa labarin rayuwarsa. Har ƙofar ɗakin da ta sauka Abba ya rako ta, ya juya zai tafi ta ce, "Aibi." Juyowa yayi yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "A ramin wayar ka zan kira mama na jiya ki je gida." Baya yau kaɗan yana kallon ta da mamaki ya ce, "Baki da waya dama?" Kai kurum ta ɗaga masa Alamar i. Wayarsa ya zaro daga aljihun rigarsa ya bata har yayi gaba ta ce, "Abi, code ɗin fa?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ki sa sunanki kawai." Cike da mamaki take kallon wayar sanda ta ga ta saka sunanta. Rauda ta ga wayan ta buɗe. Lallai ta gane ba ƙaramin so abban nata yake mata ba. Kaddara ce kawai ta raba su. Lambar mama ta soma sakawa, bugu ɗaya, biyu, a na uku mama ta ɗaga. Mama Rauda ta faɗa cike da ɗauki. "Na'am Saudat, ke kuma ina kika samu waya kika kira ni a wannan daren? Baki barci ba?" "Mama, ina zan iya barci ban ji yanda kika koma gida ba, kuma ke ma na san kina ta tunani na ina su yaya Ammar. Yanzu suka fita da wannan saurayin naki Aliyu, ya zo ya wani rasa ni a gaba sai na ba sa lambar da zai same ki. Na ce masa ni wa ma na sani a gidan da zan ba sa lambar da zai same ki." Dariya sosai Rauda take har zuwa sanda ta ji sallamar Ammar, da alama ya dawo. "Mama, ba wa yayan mu wayar mu yi sirri." Mama miƙa wa Ammar wayar ta yi. "Ya Ammar, ina Aliyu? Har ya tafi gida?" Ɓata rai yayi kamar tana ganin sa a fusace ya ce, "Ban sani ba. Ba ma za ki tambaye ni ya na wuni ba yau sai wani Aliyu?" Yi shiru ya fita waje dan Allah mu yi magana. Ka bani lambar Aliyu, wallahi zuciyata duk babu daɗi yau ban ji muryar sahibul kalbi ba. Ɗif ɗif ta ji gaba ɗaya Ammar ya kashe wayar. Cike da mamaki take bin wayar da kallo, a zatanta kuɗin wayar ne suka ƙare. Sai da ta danna ganin balance ta ga abin da ya kusa sa ta zazzaɓi. In ba gizo idan ta yi mata ba, 70,000 ta gani a wayar cif. Lalle masu kuɗi suna sha'anin su. Sake kira ta yi amma sai ta ji wayar a kashe. Can tana danne danne a wayar daga shigowar sako daga wata lamba daban, kamar kar ta buɗe a zatanta saƙon Abba ne, amma sai ta buɗe. "Ga lambar sahibinki nan, tunda shi kika damu da shi, ni ko na mutu ko na rayu ba ki da damuwa." Sako ta mayar masa dan ta gane Ammar ne. Alamar dariya ta fara saka masa, kana ta rubuta, "Ni na isa na ce ban damu da jini na ba? Kawai na yi kewarsa ne, amma ba zan sake ba tunda baka so, my blood." Ya jima yana karanta sako har kiran lambar da ta kira sa amma sai ya ji busy. A ɓangaren Rauda kuwa kiran Aliyu ta yi, sai da ta kusan tsinkewa ya ɗaga, kamar baya son magana ya ce, "Salamu alaikum." Matsewa ta yi har da wani canza murya irin ba ita ɗin nan ba ta ce, "Don Allah da Aliyu nake magana?" Eh, ya ba da amsa a daƙile, dan lokacin ya gaji, dawowarsa kenan daga gidan su Rauda. Duk kewarta ta dame sa, ji yake yi duk garin ba daɗi. Gobe goben nan shi ma zai wuce Abuja. "Don Allah ka bani lokacinka, suna na Ramlat. Na daɗe ina son ka, ban samu damar sanar maka ba sai yau da na samu lambar ka." Dariya yayi sosai wacce Rauda bata san ma Aliyu ya iya ta ba. Kana ya ce, "Yarinya kin makar, wai kina zaton ban gane ki ba? Haba, ke fa zuciya ta ce, ina iya gane ki kowace irin murya zaki." Turo baki ta yi, ita nan bata ji daɗi ba da ya gano ta. "To ya kike mai Raudati, kin sauka lafiya? Yaya abban mu?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, abba yana lafiya, yanzu ma da wayarsa na kira ka." "Masha Allah, gaskiya yau kaɗai na yi kewarki sosai, zuciya da ruhi sun yi kewarki, musamman da na je gida sai na ga duk gidan ya mun duhu, ashe ke ce haske mai haska gidan a idanuna." Aliyu ta faɗa da murya mai jan hankali. Sake faɗa, kin san kuwa yadda kika iya faɗar sunan Aliyu? Murmushi ta yi da sauri ta katse kiran ganin an turo ƙofa an shigo ba ko sallama. Sai da gaban ta ya faɗi ta yi saurin kunna kwai. Hajiya Atika ce tsaye a ɗakin ita da wani ɗan saurayi wanda suke matuƙar kama. Ta kalli saurayin kana ta ce, "Kalla ka ganta da kyau, ita ce matar da ne maka, ina fatan ta yi maka." Wanda aka kira da Kalla ya wani washe baki yana faɗin, "Ta yi min sosai yaya, har na ji ina santa." "Kai dakata, ba santa na ce kai ba, wuce mu je kai dai tunda ta yi maka." Falo suka dawo suka zauna. Hajiya Atika tana kallon ƙanin nata ta ce, "Mun gama magana da Gwaggo, jibi za ta zo garin nan, za a ɗaura muku aure kai da yarinyar nan. Ka ɗauke ta ku koma can ƙauyen ku. So nake ka gana mata azaba irin wata ba a taɓa yi wa wani mutum ba, kamar ta baiwa aikin gidanmu gaba ɗaya ya dawo hannunta, sai inna su daina komai, ya zamana ita za ta rinƙa yin duk wani aiki gaba ɗaya gidan nan, ita za ta je rafi ta riƙa ɗebo musu ruwa. Kana ji na? Mu je zuwa." A hankali Abban zai ke cin abinci yana jan Ruƙayya da hira cikin nishaɗi. Kiran da ya shigo wayarsa ya sa ya ɗauke wuta na 'yan mintuna har wayar ta ƙaraci ƙararta bai ɗaga ba. Ganin bai da shirin ɗaga kiran ya sa Ruƙayya ta magantu. "Abban zai, wayar ka fa ake kira." "Na gani," ya faɗa a daƙile yana mai miƙewa tsaye ya ɗauki wayarsa ya yi hanyar fita. Sai da ya je sauran gidan ya juyo ya kalli Ruƙayya wacce ke kallonsa da mamakin ganin ya tashi bai ci ko rabin abincin ba. "Mai zan shigo da shi na kayan shayi?" "Muna da komai, Ruwa kawai zaka taho mana da. Bai ce komai ba ya sa kai ya fita. Rukayya na jin sanda wayar tasa ta kuma yin ƙara a karo na biyu, kafin kuma ta ji ya ja ƙofa ya rufe da sauri. Kwashe kayan wajen ta yi ta maida su inda ya kamata, sannan ta koma ɗaki tana kwanciya kan gado. Ta tuna basa da Lipton, ya ƙare yau da safe. Wayar ta da ke ajiye kusa da filo ta ɗauka ta kira lambar mijin nata. Layin busy haka wayar ke nuna mata, alamar mai wayar yana amsa kira. Sai da ta kwashi mintuna 10 a tsakani sannan ta sake kiran lambar mijin nata. Nan ma magana ɗaya ce, layin busy, alamun har sannan wayar yake. Jikinta ne yayi wani irin sanyi, alamu sun nuna Abban Zi da wata yake waya. Shi yasa ta kasa samun sa a waya. Miƙewa ta yi tsaye tana zagaye ɗakin, hannunta na riƙe da ƙaramar wayarta. Lambar Abban Zi ta kuma kira, haka dai kamar baya, lambar busy. Ƙirjinta ya sake bugawa da ƙarfi har sai da ta sa hannu ta danne wajen. Saurin jingina da bango ta yi tana danna wayarta. Layin Husna 'yar maƙociyarta ta kira, bugu ɗaya a na biyu Husna ta ɗaga kiran da "Maman Zi, barka da dare." "Yauwa, barka da Husna, dan Allah leƙo min waje kiga Abban Zi na wajen nan, na kira lambar sa ba ta tafiya tun ɗazu, ya fita na ji sa shiru bai dawo ba." Tam Husna ta faɗa ta miƙe, daman tana sanye da hijab, ta leƙo can ƙarshen layin ta hangi Abban Zi zaune kan dandamalin wani gida yana waya. Buɗe ƙofar gidan Maman Zi Husna ta shigo a soro suka haɗu da Maman Zi da ta kasa jurewa ta ƙaraso wajen tana jiran shigowar Husna. "Maman Zi, na hango Abban Zi a ƙofar gidan su Sani, da alama waya yake." "Oke, na gode," Maman Zi ta faɗa tana juyawa ta koma cikin gidan. Husna ta juya ta fita tana yi wa Maman Zi sai da safe. Maman Zi bata ma ji ba ta yi gaba zuwa cikin gidanta. Gefen gado ta samu ta zauna ta ja uban tagumi. Kusan awa guda kenan da fitar Abban Zi sannan ya dawo gidan. Ta fito daga ɗakinta ta tsaya a jikin ƙofa tana murmushi ta ce, "Sannu da shigowa, da alamu mun yi sabuwar budurwa irin wannan waya haka da kasha." Murmushi shi ma Abban Zi yayi, kai daga ganin murmushin ka san maganar ta masa daɗi. "Ni na gaya miki na yi sabuwar budurwa? Kawai ba zan yi waya da wani ba sai budurwa." Abban Zi kenan. Kar kai min ɓoye-ɓoye, ka san ba mu saba haka da kai ba. Murmushi yayi gaba zuwa ɗakinsa da ke can ƙarshen gida. Maman Zai ɗaki ta koma tana share hawaye. "Lagos, na amince yaya, kuma zan yi abin da kika ce. Na gode da wannan zuƙeƙiyar kyauta da kika yi min. Wayo ni Musa, na samu dami a kala." Dariya Hajiya Atika ta kana ta ce wa Musa, "Naji, to zaka iya tafiya, mun gama magana, kar ka cika ni da surutu." Musa miƙewa ya fita yana leƙen sama da mararin ko zai sake ganin kyakkyawar fuskar Rauda. Alhaji Ibrahim da ke tsaye ta bayan labule, sakowarsa kenan daga sama, ya zo zai shigo falon ya ji magana ya tsaya yana sauraron duk maganganun Atika da Musa. Ɗakinsa na ƙasa ya shiga ya kwanta, zuciyarsa na yi masa wani irin suya. Mai yayi wa Gwaggo da Atika da suke bin sa shi da ‘yarsa da wannan mugun nufin? Insha Allah ba zai sake bari Dauda ta yi kuka ba. Idan har yana numfashi ba zai taɓa bari wannan abin ya tabbata ba. Sai ya yi duk mai yiwuwa ganin ba a ɗaura auren Dauda da Musa ba. Washe gari da yamma liƙis sai ga Gwaggo har da mutane uku wai sun zo bikin Rauda. Shi Alhaji Ibrahim abin ma mamaki ya basa. Bangaren Rauda kuwa ba abin da ya dame ta. Tuni Abba ya sai mata sabuwar wayarta Infinix, ya saita mata WhatsApp, ta ciki suke bidiyo call da Aliyu. Har ya shaida mata yana nan tafa ranar Lahadi. A safiyar ranar ne Rauda da Abba suka wayi gari da tashin hankali. Alhaji tashi yayi da safe ya ga gidan ya cika da mata ana ta ɗaurawa da saukewa. Ya isa ɗakin da Gwaggo ta sauka ya gaida ta cike da ladabi, har sannan kallon su yake duk a zaton su bai san abin da suke kullawa ba. Yana shirin fita daga ɗakin Gwaggo ta kira sunansa, ya juyo yana kallon ta tace, "Yau nake ɗaura wa Rauda aure da Kalla ƙanin Atika. Tunda ta zo ya ganta ya ce yana son ta. Na ga ai gwara a yi tuwo na mai na ko." Bai ce komai ba ya fice daga ɗakin ya shige sashin Atika, ya same ta tana tsaye gaban madubi ta ci uban kwalliya. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Duk na san shirin ku akan Rauda, ina mai tabbatar miki idan har kika yi gangancin aka ɗaura auren nan, wallahi a bakin aurenki. Kika sake kika gaya wa Gwaggo abin da na ce miki, wallahi sai na bar miki ƙasar nan. Ni da ku sake ji na ko gani na har abada. Gwara na ɗauki ‘'yata na gudu da ita na bar muku ƙasar, ku ci abin da za ku ci. Na san daga ke har Gwaggo da ni kuka dogara, amma maimakon ku faranta min ku so abin da nake so shine kuke baƙanta min tare da ƙunsa min takaici." Yana gama faɗar haka ya saki ƙofar ya fice daga ɗakin. Jagwab ta koma saman gado ta zauna ta ja tagumi. Lalle ma Ibrahim abin da zai mata kenan, sai da ta tara mutane ta gayyato manyan ƙawayenta suka zo shine zai hana ta ɗaura wa Rauda aure ta hanyar banzan sharaɗin sa. Rauda da tashin ta kenan daga barci Ta ga mata sun shigo ɗakinta ana rangwaɗa mata buɗa. Ɗaya daga ciki ta soma tsara mata kwalliya, suna ta tsokanar ta amarya amarya. Ita dai kallon su kawai take. Daidai sannan kuwa Aliyu shi da Ammar suka shigo garin Lagos. A jirgi suke, hakan yasa suka yi wa Rauda waya a sanda suka shigo unguwar Victoria Island don ta gaya masa lambar gidan. Bayan ta gaya musu ne aka gama mata kwalliya. Gwaggo da ke tsaye a kanta ta miƙa mata kayan da za ta saka. Ita dai bin su kawai take da idanu har zuwa sanda ta ji an ranga guda ana faɗin amaryar kalla. Alhaji Ibrahim tun da ya gaya wa Atika maganar da ya gaya mata ya fice daga gidan, don ya tabbata ba za ta taɓa sakewa ɗaura auren nan ba, saboda ya san son zaman da take yi da shi. Aliyu da suka ƙaraso gaban gidan ba su ma sha wuyar shiga gidan ba, saboda taron da suka tarar ana yi a gidan. Wani da suka gani tsaye yana bawa fulawa ruwa, suka bawa hannu suka gaisa. Ammar ya ce, "Dan Allah muna neman Rauda, shekaran jiya ta zo gidan nan." Jim yayi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma can ya nisa ya ce, "Tabbas tana ciki, amma yanzu nan aka tafi wajen ɗaurin aurenta ita da ƙanin matar gidan nan." Lu Aliyu yayi zai faɗi da sauri, Ammar ya kusa ya faɗo jikinsa. Ammar ya sake kiran lambar Rauda amma ba ta shiga. Daidai sannan Gwaggo ta ƙaraso wajen, ta sha kwalliya da Swissless, ta kalli su Ammar tana faɗin, "A'a 'yan samari, ko ba ku tafi masallacin ɗaurin auren ba?" Aliyu da hankalinsa ke bala'in tashe ya ce, "Inna, ba ɗaurin aure muka zo ba, mun zo wajen Rauda ne daga Kano. Wannan yayanta ne, ni kuma saurayinta ne." "A kun makaro, yanzu nan aka ɗaura mata aure da Musa Kallamu, ayar Allah." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki ba za.